شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 10 kenan a cikin littafin Usulu Thalatha. Jiya ina daidai ina muka kwana? Yawa, mun zo kan gaban aya, wato cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam a kansa ne aka cika addini. Shine mala ya ce wa akmalallahu bihi dina. Allah ta'ala ya cika addini ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin a bayansa babu wani manzo ko wani annabi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Manzo Allah alaihi salatu wasalam shine cikamakin annabawa. Bayan manzo Allah babu wani annabi da zai zo. Akwai shi manzo Allah din kuma ya ce la nabiyya ba'di. Na fata an fahimta. Sannan kuma akwai hadisai wanda suka zo akan cewa nuzul na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, saukowa Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam a ƙarshen zamani. Na fata an fahimta. To wannan kuma baya ainihin wato warware magana manzo Allah alaihi salatu wassalam cewa la nabiyya ba'di. Saboda Annabi Isa alaihi salatu wassalam in ya zo ba da shari'arsa yake ba, zai aiki ne da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na fata an fahimta. Wato babu wani annabi da zai zo a bayana wanda yake da shari'a irin nashi wanda ya saba wa nawa shari'a ke. Na fata an fahimta. Sai mala ya ce wa akmala Allahu bihi din. Allah ta'ala ya cika addini ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka Allah ta'ala ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum. A yau mai rana mai kamata yau na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, sannan kuma na ainihin wato na kammala muku addinin ku, sannan kuma wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islama dina, na yadda muku musulunci shine addini wanda za ku bautawa Allah da shi domin ku samu yaddan Allah. To wannan aya ta sauka ne a ranar Arafa a Hajjatul Wada'i, hajji wanda yake kwara ɗaya tilo tun da manzo Allah alaihi salatu wasallam yi a cikin rayuwarsa. Manzo Allah bai taɓa yin hajji ba sai so ɗaya, kuma bayan shi bai ƙara wani hajji ba, Allah ta'ala ya ɗau rayuwarsa. Na fata an fahimta. Dan shi yasa aka kira wannan hajji da Hajjatul Wada'i, hajji na ban kwana. So a wannan hajji din kowa da kowa musulmin duniya gaba ɗaya sun taru.
Shine manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce, hal ballagtu? Bayan ya musu wa'azi a filin Arafa, sai ya musu tambaya ya ce, hal ballagtu? Shin har na isar da saƙon da Allah ta'ala ya mini na in isar da ku, isar muku? Suka ce na'am. Ya maimaita, suka ce na'am. Ya maimaita na uku, suka ce na'am. Sai ya ce, Allahumma fashhad. Ya Allah, ka shaida, ka tura ni zuwa gare su, na zo na isar musu da saƙon, na tambaye su, sun ba da shaida da kansu da kansu cewa na isar musu. Ina so ka zama mini shaida. Na fata an fahimta. A lokacin manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce, ma min shay'in yuqarribukum ila aljannati wa yubaidukum anin nari illa wa qad bayyantuhu lakum wa amartukum bihi. Babu wani abu wanda yake kusantar da ku zuwa ga aljanna ko in nisantar da ku zuwa ga wuta, face na bayyana muku, na aikatawa, na ba ku umarni aikatawa, na kuma hani, na umarce ku da ku nisanci wannan abu. Saboda haka addini kammalalle ne. Malamai sun tabbatar cewa bayan wannan ayan umarni ko hani bai sauka ba. Amma aya ta ƙarshe a cikin Alƙur'ani shine Allah aya da ke cikin Suratu Al-Baqara. Ina fata an fahimta. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Wannan aya ita ce aya ta ƙarshe. Amma bayan al-yawma akmaltu lakum dinakum, umarni ko hani bai zo ba. Duk ayar da suka sauka bayan wannan ayan babu umarni kuma babu hani. Ina fata an fahimta. Amma maganar wattaqu ai umarni ne. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku kiyaye, ku yi tsoron Allah akan wani ini da za a mayar da ku gaba ɗaya a gaban Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan za a saka wa kowace rai dangane da abin da ta aikata. Na fata an fahimta. Kaga wannan wattaqu din umarni ne. Amma sabon umarni ne wanda babu shi a da? Ina fata taukidi ne akan umarni da ya wuce. Allah ta'ala ya ce, wato, fattaqullaha mastata'tum. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha. Na fata kenan umarni ne wanda dama akwai ya zo ya yi taukidi sa, amma babu wani sabon umarni wanda da ba a bayar da umarninsa ba ko haninsa kafin saukar wannan aya wacce ta zo a bayan wannan saukar aya ɗin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Wato wajen addini sai ce akmaltu, wajen ni'ima sai amfani da al-itmam. Na fata an fahimta. Wato kamala ya ɗan sha bambanci kaɗan da al-itmam. Kamala wanda baya ɗaukan wani ƙari a nan gaba. Itimam baya hana kuma a sake ƙaro muku wani. Amma daga an kace abun nan ya kammala, to ba mashiga. Wanda yake nuna cewa addinin Musulunci bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu wani shari'a, wani umarni da manzo Allah alaihi salatu wasalam bai bayar ba a lokacin da yake rayuwa, ya zo a mafarki ya bawa wani. Ba a shi. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya umarci manzo Allah alaihi salatu wasalam, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Fa in lam taf'al wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Wallahu ya'simuka minan nas, inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Kaga bayan Allah ta'ala ya bashi umarnin cewa ka je ka isar, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ka isar da abin da ya sauka daga wajen Ubangijinka ya zuwa gare ka. Ummina Aisha ta ce, wato bayan saukar wannan aya, duk wanda ya ce manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ɓoye wani abu a lokacin rayuwarsa, ina fata an fahimta, har mutuwa ta riske shi, to idan kana neman dindindin mai makaryaci, ka nuna yatsa ka ce wannan mutumin shine makaryaci.
Bai taɓa koyar da addini a cikin maholki ba. In ana magana haka, kaga sai 'yan bidiya su kawo maganar cewa ai kiran sallah ta hanyar maholki ne. Kiran sallah ba ta hanyar maholki ba ne, ta hanyar tabbatarwa ne na manzon Allah. Ina fata an fahimta. Wa'anda suka ga kiran sallah a maholki, ina fata an fahimta, ai sun zo ne wajen manzon Allah alaihi salatu wasalam, ɗayan su Sayyidina Umar, cewa ga abin da suka gani a cikin maholki. Manzo Allah ya ce a maimaita mishi, suka maimaita. Manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce yayi daidai. Wannan da shine za a bayyana wa al'umma cewa lokacin sallah yayi. Yanzu ba ya zama addini ne ba dan an gansa a maholki, a'a, ya zama addini ne dan tabbatarwa daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Tabbatarwa da manzo Allah ya yi shine mai da shi addini, ba maholkin ba ne. Saboda haka kiran sallah bai zamanto addini ne ba a maholki, ya zamanto addini ta hanyar tabbatarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wato wa atmamtu alaikum ni'mati, malamai suka ce wani irin ni'ima Allah ta'ala ya cika wa bayansa? Shine ni'ima na wahayi. Duk wata matsala in ta taso, to sai Allah ya saukar da wahayi domin a yi a warware wannan matsala ɗin. Ni'ima ce daga wajen Allah. Tunda wahayi zai gama sauka nan ba da jimawa ba, kenan ni'ima ta cika. Wannan yake nuna cewa ko da ta cika ne, za a iya ƙara muku in an ce itimam. Domin bayan itimam ɗin ne aka ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Sannan da wani zai ce an mini wahayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wannan mutumin zai kafirta. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mawt wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzawna adhab al-huni bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haqqi. Ko bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. ولقد خلقناكم فرادى، ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Wannan aya ya fito a fili ya nuna cewa duk wanda ya yi da'awan an yi mar wahayi irin yadda aka yi wa manzon Allah bayan rasuwar manzon Allah, wannan mutumin ya kafirta. Idan ana magana sai a ce ai Allah ta'ala ya ma kudan zuma ma wahayi, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna. Wai wato an yi wa Maryamu wahayi, fa auha, menene, واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا. Kaga فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. An yi wa mamar Musa, Annabi Musa alaihi salatu wasalam wahayi. Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Akwai haka ko? Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Sai a kawo wa'annan shubuhohi, a ce ai an yi wa wane kaza, an yi wa wane kaza. Mutumin da zai ce an yi mar wahayi, an kawo mar wani sako daga wajen Allah na addini, a gaya wa mutane su aikata wannan abin domin su samu lada, wannan mutumin ya kafirta. Na fata an fahimta. Kuma mutum mai da'awa ma Allah ta'ala ya mar wahayi, shi a matsayinsa San mamar Ummi, mamar Sayyidina Isa ko mamar Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam, saboda sun haifi annabawa, kuma malamai sun tabbatar da cewa su ba annabawa ba ne. Ina fata an fahimta. Duk da cewa an yi musu wahayi, da akwai ra'ayi, abin nan, gara'ib wanda suke istidlal da wa'annan ayoyi su ce akwai annabi mace. Ina fata an fahimta. To amma baya da tushe, ba maganan masu ilimi a shari'ar musulunci ba ne. Ina fata an fahimta. Wanda zai ce maka akwai annabi mace, to ƙazami ne daga cikin masu ilimi. Ina fata an fahimta. Wanda zai ce maka akwai annabi na kudan zuma, dan dai Allah ta'ala ya ce mar an yi mar wahayi. Wani irin wahayi ake nufi a shari'a da mutum zai zama annabi? Shi kudan zuma da aka mar wahayi sai ya zo ya ce maka kai abu kaza, sai ka bi shi ka aikata. Kaga akwai bambanci. Akwai kuma abin da ake kira ilham. Ina fata an fahimta. To wa'annan duka ba za su mayar da mutum annabi ba. Sannan abu na uku, wa raditu lakum al-islama dina. Kaga a gurare da dama Allah ta'ala ya bayani. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbal minhu. Kaga addini, wato addini ne tsayayye karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci. Sannan a wani guri Allah ta'ala yake duk wanda ya yi wasu ayyuka na ibada a ƙarƙashin wani addini ba musulunci ba, Allah baya karɓar wannan aiki. Sannan a ƙarshen hajji Allah ta'ala yake wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahima huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha. Kaga huwa sammakum almuslimin. Wato addinin musulunci shine addini wanda yake karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu, shine addinin da Allah ya yarda a je a bautawa Allah a ƙarƙashin tutarsa domin mutum ya samu shiga aljanna a gobe kiyama. Duk wanda ya riƙe wani addinin musulunci ba rabo, ba shi ba rabo. Duk wanda yana cikin musuluncin bai bi manzon Allah ba, ba shi ba rabo. Ina fata an fahimta. Wai ba musuluncin kaɗai ba, in ka ce musulunci za ka yi, akwai wanda suke cewa su musulunci suke amma ba su yarda da Alƙur'ani izu 60 da ke hannun musulmi ba. Kaga su suna da'awar musulmi ne, amma aiki su ko furci su ya warware abin da suke da'awa. Na fata an fahimta. Kamar wanda ya rubuta Faslul Khitab, a Faslul Khitab fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbab, wato raba gaddama cikin wajen tabbatar da akwai canji a cikin Alƙur'ani. Littafi ne, kuma mutumin da ya rubuta yana da'awar shi musulmi ne. Na fata an fahimta. Akwai wanda yana da aƙidar cewa Alƙur'anin nan izu 60 ɗin nan akwai ƙari, akwai rage. Bayan Allah ta'ala ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la. Duka wa'annan ayoyi suna nan, amma shi bai yadda ba. Qur'ani nan an yi ƙari, an yi rage. Kaga duka suna da'awar mi? Musulunci. Amma musulunci ya daidai? Bai yi ba. Saboda haka ko kana da'awar musulunci, dole ne ya zamanto da'awanka, ayyukanka na musulunci su tabbatar da da'awanka. Ina fata an fahimta. والدليل على موته صلى الله عليه وسلم قوله تعالى. Kuma rikici na biyu cewa manzo Allah alaihi salatu wasalam ya rasu ko bai rasu ba. To malamai dai sun kasa rayuwa gida biyar. Na farko, rayuwa na cikin ciki. Na biyu, rayuwa na waje. Na uku, wato rayuwa na barzakhu. Na fata an fahimta. Na huɗu, rayuwa na kiyama. Akwai rayuwa guda, rayuwa na cikin ciki idan aka busa mutum rai, rayuwa na fitowa na waje. Ina fata an fahimta. Sannan kuma akwai rayuwa na barzakhu guda ya shige mu, rayuwar da an kasa shi gida biyar. Na fata an fahimta. Rayuwa na cikin ciki, rayuwa na ala wajhil ardi, a waje kenan. Sannan kuma Akwai ɗaya kafin barzakhu. A yawwa, alhamdulillah. Rayuwa na a lokacin da mutum yake bacci. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Ina fata an fahimta. Rayuwa na cikin ciki, rayuwa na waje, rayuwa a lokacin da mutum yake bacci. Allah zai zaro ransa ne gaba ɗaya, zai bar lumfashin. Wanda Allah zai kaddari mutuwa, to ba za a mayar da wannan rayuwar tasa ba. Wanda kuma Allah ta'ala ya kaddara ba zai mutu ba a wannan lokacin, sai a dawo da rayuwarsa ya falka. Ina fata an fahimta. Sannan rayuwa na barzakhu shine na huɗu. Sannan rayuwa na kiyama. Ina fata an fahimta. Wa'annan rayuwa guda biyar ɗin, na cikin ciki da na waje, ina fata an fahimta, su ne suke da kamanni, in ji malamai. Sannan na bacci da na barzakhu su kuma suna da kamanni ta wani fuska, amma na kiyama ba da kamanni har abada. Na fata an fahimta. Yanzu za ka gani rayuwa na cikin ciki yana buƙatar me? Yana buƙatar ci da sha, ko da ta hanyar cibiya ne. Na fata an fahimta. Akwai mutuwa, akwai rauni, akwai cuta. Haka take rayuwa na duniya. Amma kuma rayuwa na bacci da rayuwa na barzakhu akwai kamanni. Yanda za a cutar da kai cikin bacci ko ka samu ni'ima a cikin bacci, haka za ka samu a cikin rayuwar barzakhu. Yanzu za ka gani kana cikin bacci, kun yi faɗa da wani ko wasu sun biyo ka suna ta dukanka. An ba ka yi hankali ba, har bayan farkawa kan ka taɓa guri za ka ji ciwo. Ko ba haka ba? Wani lokacin kuma za ka yi kuwa, za an buge ka, kana kuka, an fasa ma kai kaza da kaza a cikin bacci, amma in ka tashi ba komai. To haka a cikin rayuwar barzakhu ana iya yi wa mutum azaba, kuma ana iya yi wa mutum ni'ima. Amma dukkanin wa'annan rayuwa guda huɗu ɗin gaba ɗayansu sun zo sun zama abu ɗaya a lokaci ɗaya. Akwai lokacin da kowanne mutuwa za ta riske shi gaba ɗayansu. Na fata an fahimta. Banda rayuwa ta kiyama, ita ba mutuwa ne har abada. In kana cikin ni'ima, walillahi alhamdu, wannan shine abin da ake nema. In kuma ba haka ba, Allah ta'ala ya kiyaye. Na fata an fahimta. To, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya yi rayuwa na cikin ciki, ya yi rayuwa na waje, ya yi rayuwa na bacci. Yanzu yana cikin rayuwa na barzakhu, wanda ba shi ba, duk wani mutum bil adama yana cikin wannan rayuwa ɗin. Idan ana so a tabbatarwa manzo Allah rayuwa, to a tabbatarwa kowa da kowa. Na fata an fahimta. To, akwai waɗanda suke da da'awan cewa sun ga manzo Allah alaihi salatu wasalam a cikin mahalki bayan mutuwarsa, yaqazatan, ba bacci ba, yaqazatan, sun gansa a falke ba a cikin bacci ba, kuma ya ba su wani wurdi. Ina fata an fahimta. To kaga mutum yayi da'awa ya ga manzo Allah a sarari, cikin kabarin manzo Allah ya je ya shiga, ko shi ne ya fito ya zo mishi? Akwai wanda suke da aƙidar cewa manzo Allah yana zuwa ya zauna a majalisin su. Ina fata an fahimta. Wa'annan abubuwa gaba ɗaya khurafat ne wanda ba su da tushe a musulunci. Manzo Allah ya rasu. Ina fata an fahimta. An yi mar wanka, an yi mar sallah, an turbude shi a cikin ƙasa yadda ake turbude kowa. Kuma ga ayoyin Alkur'ani suna tabbatar da haka, cewa shi zai mutu. Duk wanda ya ce annabi bai mutu ba, yana nan da ransa, to ya ba da amsosi, wato ya ba da amsa akan wa'annan ayoyi na Alkur'ani. Allah ta'ala ya ce, "Innaka mayyitun wa innahum mayyituna." Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka mutu. Wa innahum mayyituna, su wa'anda suke yaƙin ka su ma za su mi? Za su mutu. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun.
Sannan bayan kun mutu, Allah ta'ala zai tayar da ku, ya tara ku a gabansa, kuna ta husuma akan irin abubuwan da ya gudana tsakankaninku a duniya. Na fata an fahimta. Qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Aya farko ya ce wa qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dalalin ba'id. Haka ne ko? An yi bayani a wannan gurin, kuma in ka je a wani guri Allah ta'ala ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'adakum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am. Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina min al-ma'i aw mimma razaqakum Allah qalu inna Allah harramahuma 'ala al-kafirina. Ina fata an fahimta. Sannan kuma a wasu gurare Allah ta'ala, wato, ya yi ta bayanai irin husuman da ake samu. Qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil. Rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kathira ko kabira. Na fata an fahimta. Wato kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idha daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum. Kaga wa'annan ayoyi gaba ɗaya suna nuna mana me? Husuman mutane a gaban Allah. Na fata an fahimta. To Allah ta'ala ya ce za ka mutu kai annabi, su ma za su mutu, kuma Allah zai tayar da ku a gabansa kuna husuma, Allah ta'ala ya muku shari'a. In ka tabbatar da cewa za ka tashi a gaban Allah, to dole ka tabbatar da cewa annabi ya mutu, sallallahu alaihi wasallam. Kuma aya na gaba, kuma ya kawo aya ƙwaya ɗaya ne ko? Allah ta'ala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuma kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Yadda muka taru a nan, Allah ta'ala ya tara mu a jannatul firdaus al'ala. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya kawo ƙasar mu kwanciyar hankali. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.